الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci kowa da komai, ya halicci dan adam, ya halicci dabbobi, ya girmama dan adam, ya fifita dan adam akan dukkan sauran halittu, ya fifita dan adam da hankali da kuma ganewa. Godiya ta tabbata gare shi Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya halicci komai kuma ya shirya da wanda ya shirya. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta da dacewa in ba Allah ba, shi shi kadai tabaraka wa ta'ala. Ba shi da abokin tarayya a cikin halittansa, ba shi da abokin tarayya a cikin mulkinsa, ba shi da abokin tarayya a cikin komai nasa, shi kadai yake tilo, wahadahu la sharika lahu. Ya ku yan uwana musulmi, bayan haka Allah madaukakin sarki ya yi magana da masu hankali, kuma ya ɗora wa masu hankali nauyi na shari'a, takalif, wanda fa'idar wannan nauyi da Allah ya ɗora wa masu hankali yana komawa ne gare su su. Ma'ana, duk abin da Allah ya ce ka yi na ibada, duk abin da Allah ya ce ka yi na karatu, duk abin da Allah ya ce ka yi na sallah, duk wani abin da ka sani ko menene, in dai bauta ce, ibada ne, to fa'idar tana komawa ne gare ka kai. Kenan in ahsantum ahsantum li anfusikum, idan kun kyautata kun kyautata ne don kanku, idan kuma kuka munanta to kun munanta don kanku. Allah madaukin sarki da ya magana da mai hankali ko masu hankali, sai kuma ya yi hani akan amfani da duk abin da zai lalata hankalin ɗan adam, duk abin da zai taɓa hankalin ɗan adam, tunda da shi ne Allah ya yi takalifanci, to sai kuma ya hana duk abin da za a yi a lalata wannan hankalin, duk abin da za a yi a lalata wannan tunanin. Allah ya hana a yi a ɓata hankali. Kamar me? Kayan shaye-shaye da tsotse-tsotse. Wannan hudubar gaba ɗayanta tana magana ne akan haɗari na shaye-shaye da tsotse-tsotse da yau wannan al'umma ta faɗa cikin wannan bala'i. Ba babba ba yaro, ba namiji ba mace, ba gida ba gidan giya, ba kasuwa ba makaranta, ba ko'ina ko'ina yanzu shaye-shaye ake, yadda ka san wato wata musiba ce Allah ya zubo wa mutane ita kawai ta faɗa gidan kowa. To Allah ya hana duk abin da mutum zai amfani da shi ya lalata hankalinsa. Akwai mahaukaci da haka ya tashi a haukace, akwai mahaukaci da tsabar shan ƙwaya ne ya mai da shi mahaukaci. Ya sha wancan, ya sha wannan, ya sha wancan, ya sha wannan, har ya zama mahaukaci. To yau ana mana illa ta hanyoyin da mun sani da wanda bamu sani ba. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani: walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Da yahudu da nasara ba za su taɓa yadda da kai ba, kai Muhammadu, sai ka bi hanyar su. Idan ko ba su baka bi hanyar su ba, to sai sun bi hanyar da za su illata ka, ka sani ko baka sani ba. Kuma Allah madaukin sarki ya sanya uquba mai ƙarfi mai tsanani akan duk wanda aka kama shi yana wannan shaye-shaye ko yana duk abin da zai lalata masa hankalinsa da tunaninsa. Shi yasa malaman musulunci tun da da yanzu suka yi ta tsoratar da mutane akan yin amfani da dukkan abin da zai iya ko ya kashe ka, ko ya kashe ma tunani, ko ya kashe ma ƙwaƙwalwa. Akwai abin da za ka sha ya kashe ka, guba take. Akwai kuma abin da za ka sha ya kashe kwakwalwar ta zama ba ta da amfani. Ka wayi gari gashi mutum ne, kana ci kana sha, amma baka da amfani. Ka zama nauyi, kai kashi a jikinka saboda baka da hankali, kai fitsari a jikinka saboda baka da hankali, kai tsirara baka san kayi saboda baka da hankali, ka ɗebi tsummo kara ka zuba a jikinka saboda baka da hankali, kawo kan titi mota tana gudu ka tsallaka ba ruwanka kawai saboda baka da hankali.
Saboda ka yi abin da zai lalata hankalinka, ka zama wani wanda ake ce da shi majnun, mahaukaci. So musulunci shi yasa ya ƙoƙarin ya toshe kafar dukkan barna da za a yi da ta'addanci da za a yi wa hankali da tunani. Ya hana shan guba. Annabi ya faɗa hadisi, duk wanda ya ɗauki makami ya kashe kansa, za a tashe shi da wannan makamin ranar tashi alƙiyama yana ta sokawa jikinsa. Duk wanda ya sha guba ya kashe kanshi, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa za a tashe shi yana riƙe da wannan guban yana kwankwaɗarta, kuma za a yi masa azaba saboda wannan aikin. Yan uwana musulmi, maƙiya musulunci kafirai na duniya gaba ɗaya, Yahudu da Nasara, tuntunin sun yi shiri wa ƙasashe na musulunci da daulolin musulunci da musulmi gaba ɗaya, yaya za su iya musu illa a hankalce. Shiri ne shekaru da yawa, plan ne mai tsawon lokaci, ba yau yau aka yi shi ba. Suka taimaki giya, suka yi wa giya rijista. Sun san giya tana da illa a rayuwar ɗan adam. Duk addinan nan gabaki ɗaya wanda ake ce da su addini, bayan addinin gaskiya na musulunci, waɗanda suke danganta kansu cewa suna addini, Yahudanci, Nasaranci, Buzanci, duk wani religion da ka sani sun ɗauke shi a matsayin religion. Wallahi malam, babu wani addinin da ya yarda da a sha giya. Duk sun haramta giya. Amma me yasa aka ɗaure wa giya gindi a duniya? Saboda sababi ne na lalata mutane. Duk mutumin ƙwarai, mutumin kirki, wallahi malam, ba za ga ya damu da giya yana shan giya ba. Saboda me? Za ta lalata mai tunani. Abin da ake nema a kanta ɗin ba samun shi ake yi ba. Amma ka duba yadda kamfanonin giya suke da ƙarfi, sun fi kamfanin ruwa ƙarfi. Ka duba yadda kamfanonin giya suke ciniki kala kala kala, da ta gida da ta waje. Da ba mu san da su ba, a waje muke gani a hoto a shekarun baya can. Giya sai dai ka ganta a fim a ce maka giya ce. Amma yanzu shekaru aru aru an shigo da ita ƙasa, har suna da kamfanoni nasu. Amma ku tsaya ku bincika asalin masu kamfanin giyar, gindin kamfanin giyar na suwaye. Kawo mana ita aka yi saboda akwai manufa. Kuma mu nan arewa da muke, mu musulmi ne, ba mu yarda da ita ba, ba ma santa. Dole aka zo aka yi mana kamfanoninta, muna so ko ba ma so, saboda gwamnati ta ɗaure mata gindi tana santa. Amma kowa ya sani giya abin zargi ne. To makiya musulunci malam, tantanin sun yi tsari yaya za su taimaka wa tafiyarsu da ƙiyayyarsu ga addini, su lalata matasan musulmi ta hanyar shaye-shayen giya da ƙwayoyi. Yanzu da kwalbar giya ake ɗauka kwankwada ƙatuwa, yanzu ƙarama ake yi. Akwai giyar da bata wuce biro ba, kaga biro ne, kamar biro haka take. Za ka siye ta kawai ɗan kan za ka binci ne ɓat ka tsotse, yanzu yanzu za ka fita daga hayyacinka. Duk masu kame kuma ba sa iya kama ta. A kwali take kamar birka, kaɗan ne amma sai biyan buƙata a wajen su. Kwalaban nan da kake gani na gwangwanaye na lemuka na zamani da muke sha, duk yanzu akwai giya irinsu, kwalliya irinsu, komai. In ba ka kula ba, duk wanda yake zuwa yana sayan wannan lemukan bai san wani lemo ba ne ba. Ka je wata rana wallahi ka je ka sha giya. Wannan lemuka na gwangwani da kuke gani, da ne ake katuwa Gulder, katuwar kwalbar giya. An ci gaba, yanzu ba a yi. Ana yin su yi kama da lemukan da kuke so kuke sha da ƙwayoyi. Maganin mura ne sai a yi shi kuma yana kamar matsayin giya, kamar matsayin ƙwaya. Maganin mura ne. Yanzu misalin maganin codeine, tun muna yara mun san shi. Malam, yanzu codeine ya zama ƙwaya, ya zama giya. Shan sa ake a bugu sosai. In kun hana sayar da giya, to ba ku hana sayar da codeine ba. Sai mutum ya sha shi, ya sha iya adadin kwalabai masu tarin yawa don ya samu satisfaction, in ji su da faɗa. Wai idan mutum ya shiga damuwa, wai sai ya sha don hankalinsa wai ya kwanta.
To ba shi kaɗai ba, suna nan ƙwayoyi. Ina so na gaya muku wani abu marar daɗi. Kun san yanzu cewa wallahi tallahi matan aure yanzu suke shaye-shayen nan? A binciken da ya bayyana, matan aure su ne a gaba suna shaye-shaye. Kuma a gidanka a zo a sha, baka san an sha ba. Wani zai iya tambaya, to me alakar matan aure da shan waɗannan ƙwayoyi? Da yawa malam, ƙwayoyin sai aka yi su, ka san ya aka yi su? Sai aka yi su suna gyara jikin mutum. In kana sha, jikinka zai yi kyau. In mace tana sha, za ta yi kyalkyali, za ta yi kiba, ta yi bulbul, ta yi haske. Sai suke shan sa, su sha su bugu, amma jikinsu ya kyau. In na gaya muku wani abu, za ku ji takaici, bakin ciki, halin da muke ciki. Ka san yanzu malam, akwai matan da suke zuwa su rijista, suna karɓan maganin HIV suna sha, ba HIV din ne da su ba. Saboda mai magani yana gyara jiki. Za ta sha ne don jikinta ya kyau, a ganta cikin nema bulbul. Da cutar HIV wanda yake da ita ga ya rame a cikin mutane, ya bushe, ya yi kwarangwal, ya motsa duk abin da yake ci. Yanzu ko sai aka yi magungunan suna gina jiki, suna gyara jiki, ka ga mutum a ƙoshe, ba za ka taba gane yana da wannan HIV din ba. To sai aka juya masa ma'ana. Yanzu aka wayi gari matan aure a cikin gidajen mazajensu da 'yan mata suna ɗiban wannan suna sha. Kana zaune a gida, mai gida ne kai, baka san me ake a gidanka ba. Matarka tana ɗiban ƙwayoyi tana lodawa, baka bincikawa. Ana shan ƙwaya a gidanka. Yara matasa, in kai yayi zafi, aka shiga damuwa, sai mutum ya je ɗirka wannan ƙwayar, ya kwana 3 yana bacci, wai yana so ya huta. Hadhihi hiya al-masa'ib allati nu'aishuha. Wannan ita ce musibar da muke fama da ita a yau. Kwanan nan ƙungiyar NDLE da su da makamantan suka fitar da wani bincike da aka yi a nan a Najeriya, a tsakanin Kano da Jigawa, a kullum rana ana sayar da kwalbar ƙwaya miliyan 3. Kwalba guda ta ƙwaya miliyan 3 ana shanye su, miliyan 3 kullum. Yau ɗin nan bincike suka yi, musamman wannan magani na codeine da ake fada da shi da makamancin shi. Kamfanoninsu sun yi kuɗi, sun yi ƙarfi daban-daban daban. Yanzu kowane kamfani ma ga irin wanda yake. Saboda me? Saboda ana zuwa a saya, akwai market. Aka yi musu magana, me yasa ba ku zuwa ku kama? Suka ce ai babu legislation, ba doka. Yan majalisar mu har yanzu ba su yi doka a kai ba. Gashi nan yaran mu suna lalacewa. Kaga matar aure a titi tana tangal tangal, kaga yaro a abin nan, in ka je ka duba jakarsa ka ce ga wannan magungunan ne. Banda bagiya da ake sai da ita a Sabon Gari, yaran mu, matasan mu da mutanen mu suke zuwa, duk su suke saye ta. Aka ɗauka arnan suke shanye ta. Ka je duk layukan da ake shan giya suna nan. Manya-manyan motocin alhazai zaka gani, yan birni su suke parking, su suke zuwa suke siya. Wani ma dan ƙoƙari in yaje, shi mai shan giya akwai kyauta, sai ya sai katan guda ya bayar da ita kawai fi sabilillah. Shi a tunaninsa fi sabilillah ya bayar bala. Sha kawai, kowa ya sha kawai. Wallahi mala, idan ka je gidan karuwan nan, mutanenmu ne suke zuwa su kwana. Gidan giyan nan wallahi mutanenmu za gani wani saboda tsaurin rai ma da babbar rigarsa da komai zai je zauna, cire hular, ya ɗebi giyan nan iya ɗiba, sai ya gama gamsuwa sannan ya kama hanya ce. Akwai matar da take mun fatawa, take cewa malam ayi wa'azi. Ta ce mijina babban mutum ne, amma alkawari kullun dare duk inda 11, 12 ta ya fita, yana da mashayarsa da yake zuwa da shi da abokanansa, a je a kawo musu ita su ɗebe ta iya ɗiba, kowa ya bugu, amma kowa yana da direba. Ta ce direban sai yake tattaro shi ya zubo shi a mota. Ta ce wallahi idan ya kawo garejin motarsa kusa da ɗakin kwanciyarsa ne, sai dai mu taho da irin wheelchair ɗin nan da ake tura marasa lafiya a asibiti. Ta ce ita nake gungurowa in kawo ta. Idan na kawo sai mu hangitso shi, mu turo shi daga motar, ya bugu, baya dawowa sai 2, ƙarfe 3 na dare. Da haka baya cikin hayyacinsa, haka zan ɗauke shi in loda shi.
Direba ya ce, "To ni dai hajiya na gama nawa," ya tafi gida. Ta ce ni nake ɗaukansa in je in zuba shi akan gado. Ta ce kwana yake yi yana fitsari, kwana yake san giya mutum sha ta sai fitsari. Sannan kuma ta ce baya ma tashi kwata-kwata sai wajen 15 rana. Ta ce kuma wallahi babban mutum ne a ofis ɗinsa, so ba a ma kawo masa fayil ya sa hannu kawai sai bayan ɗaya sai ta gama sakinsa. Malam, fa aina tazhabun? Al'umma annabi Muhammadu, ina za ku je? Wannan wani irin tunani ne wannan? To suna nan malam, misalai da dama. Shi yasa musulunci ya ta magana, kuma babu azzaluman mutane irin waɗanda suke da damar su hana wannan abun ba za su hana ba. Yanzu kaga tunda an gane ga abin da ake sha, ya kamata gwamnati ta fitar da doka a ɗaure gindiwa masu sai da magunan nan. Abun bakin ciki, ƙwayoyin nan da ake sayarwa suke bugar da yara matasa, wallahi mafi rinjayen dilolin su musulmi ne. In kai mai magana ci abinci yake nema, ya yadda ya je ya yi odar ƙwayar ya siyo. Da wanda inyamurai suke a nan, inyamurai barnar da suke yi a ƙasar nan na yin ƙwayoyin nan da suke ruɗe kwakwalen yara matasa, barnar ta isa. Amma waye ma yake magana su? Kaga ya kamata masu yin dokan nan su zo su yi doka akan wannan, su fitar da doka cewa duk wanda aka kama shi yana sai da waɗannan, a kama shi a hukunta shi, a yi kaza. Akwai magungunan da a yanzu din babu doka akan kar a sai da su. Ku je ku yi hira da ƙungiyar abin nan, ma'aikatan NDLEA, za su gaya muku ga su magunguna ne wallahi bugarwa suke yi, amma ba legislation a kai, ba a yi doka cewa a hana sayarwa ba, saboda ba su hasara. Ba 'ya'yansu ba ne suke sha suke lalacewa, 'ya'yan talakawa ne. Yanzu nan in dare yayi ka je ƙofar ruwa, daga ƙofar ruwa har zuwa wajen Buka Mubarak, za gani yaranmu ne duk wani ya fada a kwata yana shan ruwan kwata, wani a cikin kwatar zai kwana, wani a bakin titi ya faɗi ya je ya shawo giya ya dawo. Ko kuma a Sabon Gari, idan ka biyo titin France Road ɗin nan na Sabon Gari, in ka zo gindin Triumph, gidan jaridar Triumph, hanyar Akija Hotel, hanyar ina ne, wallahi yaranmu ne za ka yi ta ganin su matasa malam, mutum yana tafiya yana tangadi ya fasa kansa, wani ya fasa bakinsa. Yara matasa da ya kamata a ce yanzu suna university suna karatu, amma an lalata musu kwakwalwarsu, an lalata musu tunaninsu. Sai a zo ana tsanani akan wani abu na banza da bashi da amfani. Ga abin da ya kamata a taimaki mutane, ka'ida ce ta gwamnati dole ta tsare, wato a gwamnatin musulunci yake, a shari'a take faɗa, dole ne kowace gwamnati ta tsare wa mutane hankalinsu. Ba abin da zai lalata musu hankalin sai an tsare. So lalle muna kira ga 'yan majalisa su tsaya su fitar da doka akan waɗannan ƙwayoyi da ake sha, kuma da waɗannan kamfanoni da suke yin ƙwayoyi suke halakar da mutane, da ma 'yan manya-manyan 'yan kasuwa dilolin ƙwayoyi. Malam, yanzu ƙwaya a kemis cikin unguwa ake sai da ita, a kemis a cikin unguwa. Mai kemis ɗin bai tsoron Allah, su nan suke zuwa suke sayarwa. Mai shan ƙwayan ya san sayin ɗin da yake zuwa yi a ɗauki ƙwayar a bashi. Yaya za mu zo muna kashe kawukanmu da kanmu? Yanzu kuna jin Allah ba zai tambaye ku akan ƙananan yaran nan masu tasowa ba? Kuna jin Allah ba zai tambaye ku akan matasan nan ku ƙyale suka lalace ba? Kuna tsammanin Allah ba zai tambaye ku ba akan matan ku da kuka bari suna shaye-shaye? Kuna tsammanin Allah ba zai kama ku akan wannan barna da ake yi ba? Kawai kowa in ya tsira shikenan ya tsira, ba ruwana da kowa. To wata ran ɗanka ne zai zama ɗan ƙwaya, ya ɗauki makami ya kashe ka kuma. So wannan ita ce musibar da ake fama da ita a yanzu. Ina gaya muku tsakanin Kano da Jigawa kawai, ban yi muku maganar sauran jihohi ba. Ƙwaya, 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 ba inda ake cinikin ƙwaya yanzu a Najeriya, a ina lissafin da aka bayar irin wannan jihohin babu, babu. Ɗazun nan wata 'yar jarida take gaya mu, take cewa malam, ai yanzu binciken da ya nuna babu mashaya ƙwaya da yawa irin matan aure, nema ma suke su wuce samarin. Malam, ina za mu je? Aina tazhabun? Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So me saƙon? Kowa ya tsare gidan shi, kowa ya kula da iyalinsa, kowa ya kula da ɗan uwansa da ɗansa, kowa ya kula da nashi. In ba haka ba wallahi za a zo a tafka maka tsiyar da kuka ma ba za ka iya yi ba. Akwai bala'in da ya wuce ka gama wahalar tarbiyyar ɗanka ya tashi ya zama ɗan ƙwaya? Me ɗan ƙwaya zai yi? Tsinannu 'yan ƙwayan dama da suka yi ƙwayar wace tsaye suka yi wa mutane, ballantana na yanzu. A hana yara karatu, A hana yara su zama mutanen kirki saboda so ake duk mu lalace. Yanzu malam, in ba ma kirki ba, yanzu a ce yanzu kudu ɗin nan ba su da addini, kowa ya san su ƙwararru ne wajen shaye-shayen giya da ƙwayoyi, amma a ce wai yanzu mun fi su? Anya babu wani kulle-kulle akan wannan? Anya ba ture ake mana ba? Anya ba wata ajanda ce aka ɓoye ake so a lalata yaranmu ba da matasanmu ba? Kuma wannan bincike ba na ƙarya ba ne, gaskiya ne. Akwai abin kunyar da ta wuce a ce wai a Najeriya wai Kano ita ce a gaba a shan ƙwaya? Malam, wannan labari ya yi kyau kuwa? Labarin nan ya yi. Ainal musulmun? Ina musulman? Ina masallatanku? Ina malamanku? Ina musulunci? Ina iyaye? Ina dangi? Ina yan uwa? Wace irin magana ce wannan marar daɗi? Amma ya za ka yi? Za ka zo ka ce ƙarya ne? Da sunan kana gani a fili. Malam, yanzu a tsakiyar unguwa wallahi sai ga yaro ya tafi yana tangal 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 yana tafiya, sai ka ji abokan suna cewa dan iska ƙwaya ya sha. Da ni dai a iya 'yan shekaru na da, wallahi in mun ga dan giya ko dan ƙwaya bin sa muke yara muna kallo muna mamaki. Amma yanzu ba wani is normal, is common a wajen mutane, is very common. Ɗibanta kawai ake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So ya kamata mu sani cewa waɗannan shaye-shaye su ne suke mana shamaki, su hana mu samun nutsuwa, su hana mu samun yarda a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma dalili ne na halakar al'umma da taɓewarta. Bincike na likitoci na zamani na yanzu da na da ya tabbatar da cewa shan ƙwayoyin nan ba ƙaramin illa yake a hankalin ɗan adam da tunaninsa ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halatta mana daɗaɗa tsarkakan abubuwa, amma ya haramta mana munana, duk abin da zai cutar da mu gabaki ɗaya, kamar yadda Ƙur'ani ya yi bayani. A lissafi da bincike ba a taɓa samun yadda ƙwaya ta samu karkuwa ake shanta a duniya irin wannan zamani na yanzu ba. Ko a da ba a sha ƙwaya kamar yadda ake shanta ba. Kuma na gaya muku, duk waɗannan ƙwayoyin da ake sha duk ai duk ba mu san su ba, shigo mana su aka yi. Yanzu harkar koken, da ba sai dai ka ji ana cewa a Amerika ana shan koken ba, a Ingila ana kaza, labari muke ji. Amma yanzu ga ta a cikin gida, a airport ɗin Najeriya sai a kama mutum da koken. Ka san me koken? Ka san illa koken? Hodar koken. Da giya ɗin nan sai dai mu gani a fim, kana yaro zaka gani wani ya sha giya yana tangal tangal. Yanzu ga tana fili, sun kawo mana ita. Tunda suka fara nuna mana muna kalla, kyamar abin ta fita daga zuciyarmu. To sai kuma gashi yanzu 'ya'yanmu sun zo suna yi. Sai a kira ma babban mutum a ƙasar nan a ce a ɗan giya ne, gwamna guda a ce ai mugun ɗan ruwa ne, gwamna fa. Kowa ne ɗan majalisa kaza a ce ai mashayin giya ne, musulmi fa, ba arne ba. Kowa ne babba a cikin al'umma a ce ai duk da kake ganin sa haka, akwai lokacin da ake haɗuwa da shi a mashaya, suna da mashaya su inda suke shan giya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maƙiya musulunci kam sun tultulo mana ita, sun kawo mana ita, kuma yanzu mun karɓe ta hannu biyu ana ta yi fama. Ka duba yaudara, bayan su suka ƙirƙiri abin sai su ƙirƙiri cuta, sai su ce ga maganinta don su yi ciniki. Kuma yanzu ana ta yin ƙungiyoyi na hana shan ƙwaya wai, kuma amma har yanzu ba a daina yin ƙwayar su a wajajensu ba, amma sun samu wasu dalilai da za su kare kansu da 'ya'yansu daidai gwargwado su. Mu kuma nan ana ta bunka mana su. Waye ma yake tunanin yayi wata doka akan ƙwaya wacce take nan din ma an ki a taimake ta? Su ma yanzu waɗanda suke tsaya suna kula da masu ƙwayan, su ma cin hanci ake ba su, da tsoron su ake ji. Amma yanzu da an zo in akwai ƙwayar sai a ɗauki wani abu ba sai su ce a wuce. Da zuwa ake yi a gayyato su a ce ku zo ku kama suwa ne suwa ne suwa ne. Yanzu ba sai dai a ba su abin da za a ba su. Kaɗan ne masu tsoron Allah a ciki wanda suke kiyayewa. An lalata harkar. A garin nan akwai wuraren da an sani dandali ne na 'yan shaye-shaye. Wallahi tallahi 'yan uwana, ba ku bi na bashi, a masallaci muke, akan mumbari nake.
Idan an zo za a yi kaman, wasu daga cikin jami'an tsaron su suke zuwa su karɓi wani abu a wurin 'yan shaye-shayen cewa ku ba mu wani abu, za mu zo operation, amma in mu zo make-make za mu yi kawai. Su ɗauka su ba su wani abu su sa aljihu, a zo a yi hayya hayya hayya, in mun zo ku ruga da gudu kawai, shikenan sai a ce ai yau an zo an yi operation, dan kar a ce ba a yi, amma sun zo sun karɓi kuɗi a wajensu. Yaran ai suna faɗa. Da haka za mu kawo gyara? Da haka za mu kawo gyara? 'Yan siyasa suna da gudunmawa babba wajen lalata 'ya'yanmu akan shaye-shaye. In za a fita kamfen, a sayo ƙwayoyi a bawa yara su sha ƙwaya, a ba su takobi da barandami a hannu. Wannan wani jami'i ne yake gaya mun baka da baka, ya ce abin namu malam sai dai haƙuri, a yi mana addu'a. Dole ne sai ka sayi ƙwaya da kuɗinka ko mun kamewarka, saboda masu maka aiki za ka ba su kuɗi su sayi ƙwaya su bugu, a ɗauki barandami da gora da itatuwa a fita da su kamfen. Ko kuma wani shugaba zai yi tafiya, zai wani zagaye, a ba su kuɗi su sha. Ku duba zalunci, sun ba wa 'ya'yanku kuɗi, sun ba su ƙwaya sun sha, su kuma sun tara 'ya'yansu suna Ingila da Amerika suna karatu. Sun ɗauki takwabi da makami sun ba wa 'ya'yanku don su kare jam'iyyarsu, su kare kujerarsu. Su kuma nasu 'ya'yan suna can Dubai suna kwance suna karatu. Sun muku adalci? Ka taɓa ganin ɗan wani gwamna a bakin ƙofar hais ɗin wata wata yana wallahi sai babana? Ka taɓa gani? Ka taɓa ganin matar wani gwamna ta fito tana hayaniya, tana wasa barandami, tana cewa wallahi sai mijina? A'a, su suna cikin ni'ima da kwanciyar hankali. Mu kuma namu 'ya'yan su ne a titi, 'ya'yan banza, 'ya'yan da ba a so. Wallahi, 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 shugabanninmu, ku ji tsoron Allah, ku taimaki bayan Allah, ku taimaki talakawan nan. Su zo su tsaya su jefa muku ƙuri'a don ku samu kujera, kuma ku taimaka wajen lalata musu tunani. Dandalin 'yan ƙwayan nan, mashayan nan, ba inda ba sani ba garin nan. Masu sai da ƙwayan nan ba inda ba sani ba. Dan kayi ta ihu, kayi ta wa'azi, ka ce a daina shan ƙwaya, ka ja aya, ka ja hadisi akan shan ƙwaya. To kuma idan baka hana masu sai da ƙwayar ba, baka dakatar da shagunan da ake sai da ƙwaya ba, baka dakatar da dilolin da suke odar ƙwaya ba, me kai? To malami mai wa'azi ya isa ya je dakatar da wani ya kawo ƙwaya? Yana da ƙarfin da zai iya hana wani ya sai da ƙwaya a shago? Yana da doka a hannunsa da zai kama ya hukunta ɗan kasuwar da yake kawo ƙwaya ana sayarwa da mutane? Mai amfanin ƙwaya a cikin al'umma? Ku sai da ƙwaya ku samu kuɗi ku gina manyan gidaje. Ku sai da ƙwaya ku samu kuɗi ku hau motoci masu tsada. Ku sai da ƙwaya ku samu kuɗi ku auri jajayen mata. Kun yi asara, kuɗin ku na banza, ƙwayar da kuka sayar ta banza, kun cuci al'umma. Rayuwa akan Allah ya isa. An cuci mutane. Abun bakin ciki a ce yau wai mata, 'yan mata, wallahi har group ake da shi na 'yan mata na 'yan ƙwaya. Group na 'yan ƙwaya, 'yan mata, kuma ba wanda ya isa ya musu magana. Imam al-Qurtubi ya ruwaito saboda illar ƙwaya, yana bayani akan lalata hankalinta. Wai wani dan ƙwaya ne, a cikin tafsirin sa ya ruwaito, ya zo yana fitsari, sai ya tari fitsarin nasa, yake ɗaukan fitsarin yana wanke fuskarsa, wai yana alwala da fitsarinsa. Kuma da ya gama yana Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina. Tun lokacin Imam Qurtubi. Kaga wannan gaba ɗaya ya kwance, fitsari yayi ya tsara ya tara da fitsarin yake yi, shi yake alwala kuma yana shafawa yana Allahumma ja'alni minat tawwabina, wai kuma wa ja'alni minal mutatahhirina. An tambayi sayyidina Abubakar, hal sharibta khamran, ka taba shan giya ko a rayuwarka? Yace a'udhu billah. Ka taba shan giya ko a jahiliya, a lokacin da ba musulunci? Yace a'udhu billah, in ji Abubakar. Ka duba malam, tun a lokacin kafirci da ba musuluncin, Abubakar bai taba shan giya ba. Aka ce yo me yasa baka sha ba tun da ba musulunci a lokacin kuma ana sha? Ita kanta giyar ba sai da kai lokaci aka haramta ta ba. Ya Madina fa aka haramta shan giya. A yaƙin Uhud da aka je, akwai waɗanda sun je da giya a cikin cikinsu, sun sha giya aka je yaƙin Uhud da musulmi ba aka kashe su.
Haka suka mutu suka tafi da giya. Daga baya Allah ya saukar da dokoki bitadarruj, aka haramta shan giya. Yace na ƙi shan giya ne tun lokacin jahiliya don in tsare mutunci na, in kiyaye darajata. Yace duk wanda ya sha giya ko ya sha ƙwaya ya wulakantar da mutuncinsa da darajarsa. Ibn Taymiyya ya yi magana akan wiwi da ake sha da irin shisha ɗin nan da ake sha. Duba shisha, yanzu ta zama abun kwalliya a garin nan. Shisha, taba shisha wanda ake ta kwalba ɗin nan da dogon abu da ake zuƙa a saki hayaki yadda ka sani gobara. Yanzu yara matasa samari a bakin titi ake zuwa a je ana shanta a ƙofa a bakin titi, akar makalla, a bakin titi ka sha kuma ta bugar da kai. Ya ce to da ita da giya duk ɗai, da wiwi da giya duk ɗai. Duk wanda aka kama shi ya sha wiwi a yi masa haddi irin na mashayin giya tunda ya bugu. Haka Ibn Taymiyyah Allah masa rahama ya faɗa. So jama'a, barna kam ta zubo. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Lalle barna ta bayyana. Lalle iyaye sai kun sa ido, lalle ku lura ku mai da hankali. Daidai yake da barnar da take yanzu ake yayin sa, gidajen da ake buɗe na mix up, gyaran jikin mata. Da a ɓoye ake zuwa ake, yanzu shaguna ake buɗewa a ƙofar gari, a tsakiyar unguwa, a bakin babban titi. Mutum zai zo ya buɗe shago ya samu balagaggun maza ya ba su kayan yin dilka, gyaran jikin mace, ta zo ta kwaɓe jikinta a rinka cuɗa ta yadda ka san ana cuɗa sabulu a jikin tufa. Za ta yi aure ko kuma tana gidan mijin tana so da ƙara haske, wallahi malam kwaɓewa suke jikitar daga su sai ɗan pant ko yar breziya ta sunkuya a yi ta niƙatta namiji. Suna nan yanzu shaguna na gyaran jiki a garin nan, kuna nan za ku gani, kaga hoton mace mai kyau ga ta baka kirin ada, yanzu kuma mata gyaran jiki ga yadda ta zama. Cikin barnar da ake a yau, 'ya'yanmu mata, 'yan mata fita suke suna zuwa Sabon Gari, suna zuwa Inyamurai suna musu kitso kitso saboda lalacewa. Ba a yadda da matanmu masu kitso a cikin unguwanni ba. Yarka ta tafi Sabon Gari ta je Inyamuri ya je mata kitso. A yanzu haka suna nan layin Inyamuran, suna nan a tsatse, kowa da yar kujerarsa yana tsaye. Yarinya budurwa balagaggiya za ta zo ta tsaya ya cire a Kano a yi mata kitso. Mun faɗi wannan, mun yi wa'azi, mun faɗa, mun ce a je a gyara, amma har yanzu ba a gyara ba. Haka za mu zuba ido barna ce ta shigo mana, shikenan kowa sai ya zama mutum banza. Allah gyara halin mu. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadak al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.